Wata ranar Lahadi da ba zan taɓa mantawa da ita ba a rayuwata, ranar ne mahaifina ya fara cina a duniya. To da yake yana yin shaye-shaye, don ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ya sha yunƙurin aikata hakan, amma baya samun sa'a. Don akwai ranar da sai da suka kusan yin faɗa da mahaifiyata akan irin yadda yake nuna min. Ni ma tun ban gane ba, amma daga baya har sai da na zo na gane. To saboda ni gaskiya yarinya ce da Allah ya halicce ni da halitta, kyakkyawar halitta. Ina da manyan nonuwa ga baya, don tun ina 'yar shekara 10 nonuwa na kai ka ce na wata babbar budurwa ne. Sannan ina da ɗuwaiwuka. Tun ina yarinya idan ina tafiya ina shan kallo a wajen mutane a waje. Ni kaina har mamaki nake yi. Na girma, amma abu kaɗan sai kaga mahaifin nawa ya jawo ni jikinsa, ko kaga yana tattaɓa ni haka, yana ɗan shashafa ni. To yanda aka yi ya ci ni shine, ranar babu kowa a gidan, mahaifiyata ta yi tafiya, kuma aƙalla kwana 3 za ta yi, sai ni kaɗai a gida. Da misalin ƙarfe 4 na yamma, bayan na gama girki na ci abinci, sai na ɗan kwanta akan tirisita a falo har bacci ɓarawo ya ɗan sace ni. To da yake ni kaɗai ce a gidan, kuma ina ganin kamar babu wata matsala, daga ni sai wata 'yar ƙaramar riga da zani, don ko bireziya babu a jikina. Ai buɗe idanuna da zan yi ke da wuya, sai ganina na yi a kan cinyarsa yana shafa min jikina kamar wata ƙaramar yarinya. Ina buɗe idanuwana sai ya ce, "My daughter, kin tashi kenan? Sannu shalelena, kin yi aiki kin gaji ko?" Da hannunsa ya ɗago ni na zauna, sai na ga ya buɗe wata baƙar leda, ya ciro lemon gora guda biyu, ya buɗe min ya bani, shi ma ya buɗe nashi ya fara sha, ni ma na fara shan nawa. Ni dai abin da zan iya tunawa, lokacin da na ɗan yi kurɓa ɗaya, lokacin da na yi wa lemon kurɓa ɗaya, ya tambaye ni ya ce, "Na yi waya da ummata kuwa?" Na ce, "Eh, da yake ta kira ni sun sauka lafiya." Kawai sai na fara jin wani jiri haka, idanuwana suna ƙoƙarin fara rufewa. Shi kuma yana zaune, ashe kallo na kawai yake yi ya ga yanda zan yi. Haba, sai na yunƙura zan tashi tsaye, ai kawai sai ji na yi lu zan faɗi ƙasa. Sai na ji ya tare ni da hannayensa. Tun daga nan sai farkawa ne na ganna akan gadon ummata, jikina duk jini. Ina ganin haka na saka wani ihu, sai ya shigo da gudu ɗakin a firgice yana cewa, "My daughter, my daughter, kin tashi? Me ya faru? Ki shiru, ki shiru please, my daughter. Wallahi sharrin shaiɗan ne. Ki rufa min asiri, kin ji 'yata?" Na kalle shi, na ƙara kallon shi, ni kuwa me zan yi wanda kuka? Kawai kuka nake yi a daidai wannan lokacin, na rasa ma me zan yi. To yanda aka yi mahaifina ya fara ci na a duniya kenan.